الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a da ya wajabta mana haɗuwa nesa da kusa mu saurari huɗubar imam ya jagorance mu wannan sallah ta musamman da babu irinta a sauran ranaku. Kuma idan mun yi ta, sallar azahar ta faɗi a kanmu a yau. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris, muna addu'a Allah ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya kyautata zurriyarsa. Khalifansa a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako da kariya da dukkan mataimakansa da suke taimakon wannan addini na Musulunci da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, wanda duk yake taimakon wannan addini da kowane irin nau'i na taimako, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya yafe mana kurakuranmu. To jama'ar musulmi, yau muna 17 ga watan Zulhijja 1441 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata na 12 a ƙidayar musulunci daga Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jimadal Ula, Jimadal Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Dhulqa'ada, Dhulhijja. Waɗannan watanni su ne watanni na Allah da ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Waɗannan watanni su ne na Allah, amma a ƙidayar kwatancen haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yau muna 8 ne ga watan 8, 7 ga watan 8, 2020, kamar yadda ake ƙaddarawa, January, February, March har zuwa ƙarshe. Da yake wannan ba na Allah ba ne, ba sai na ƙarasa ba. To amma Allah ya sa duk musulmi ya san watannin Allah kamar yadda ya san ranakun nan guda bakwai, Juma'a na ciki, zai iya faɗansu a jere. To Allah sa watannin Allah ma mu riƙe, zai taimake mu a rayuwar musulunci Amma a ce January, February, March tangaram a bakin mu, amma ɗayan na Allah da ya faɗa da kansa a cikin littafinsa Alƙur'ani, inda Allahi, a ce mutum bai iya ba kuma musulmi, to ina ga akwai naƙasu, akwai naƙasu ko babu? Allah sa mu iya. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, Allah ya ba mu dama mun yi sallar idi rana ya ta yau, kuma mun yi sallar juma'a. Alhamdulillah, fatawar da malumanmu suka yi mana na yin sallar idi tare da juma'a, da ita muka yi aiki. Idan akwai wanda ya asarar juma'arsa, to gaskiya ba a cikinmu ba. Haka ne? To muna godiya ga Allah da ya mana wannan haɗin kai. Muka haɗu kamar ma ba a taɓa haɗuwa irin wannan ba. Saboda me? Saboda wata sallar in ta zo, juma'a ba ta kusa. Saboda haka kafin a gama juma'a ta zo, wasu sun koma wurin ayyukansu nesa. Amma wannan da yake ranar sallar ranar juma'a ne, to gaskiya mun ga cika. Allah ya ƙara mana albarka. To jama'ar musulmi, mu ƙara godiya ga Allah. Duk abin da ka gani ya faru na alkhairin duniya, to daga Allah ne. Idan kuma ka ga wani abu ya faru da ya samu wani ko wasu mummuna, to su tambayi kawunansu. Allah ya ƙaddara zai same su, amma sai da sanadin aikinsu. Saboda haka mu gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi kyawawan ayyuka, Allah shi karɓa. Maudu'inmu na wannan makon, bisa shawarwari da aka yi, shine tunda Allah ya nufa za a koma makaranti, to akwai buƙatar shirye-shirye. Tunda harkar karatun nan ita ce a kan gaba. Kun ga masallaci in bai zama makaranta ba, to makaranta ta fi shi. Amma idan masallaci ne kuma makaranta ce, to ya haɗa biyu. Kamar masallatan Izala, masallacin Izala kakaf a ko'ina suke, wurin sallah ne, wurin karatu ne, wurin mitin ne, wurin sulhu ne. Kamar zamanin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a masallacin sannan na Madina, duk wasu ayyuka a nan ake gudanarwa. To saboda haka ilimi shine kan gaba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake kogon Hira, Allah bai ce ya yi sallah ba, Allah ya bai ce ya jagoranci yaƙi ba, don idan aka ce a yi yaƙi ba ilimi, to gudu za a yi, ba za a je ba. Allah bai ce a yi sallah ko zakka ko azumi ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Iya nan tarihin saukar wannan ayoyi ya nuna mana lokacin da Jibril alaihi salatu wassalam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi karatu, ya ce ma ana bi qari lastu a'rifu al-qira'a, ban san karatu wa me zan karanta ya Allah, sai an gwada min abin da zan karanta. An ce ya kama shi ya rungume shi sai da yayi gumi ya sake ya ce iqra, ya ce ban iya ba ya Allah. Aka sake matse shi aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To da aka ce bismi rabbikal ladhi khalaq, yanzu an faɗa masa irin karatun da zai yi. Malamai suka yi sharhi a nan suka ce kaga duk wanda zai ce zai yi karatu ko ɗan waye sai ya sha wuya. An wahalar da shugaban halitta gaba ɗaya akan yi karatu, bare kuma wani. Kowa zai yi karatu sai ya sha wuya. Saboda haka idan ka ga mutum ya tafi makaranta, inda ya dawo lafiya, ka ce an gaishe ka, wallahi ka faɗa haka. Don me? Ya sha wuya. Ga malamanmu a Sheikh AA Dukku, in baka faɗa haka ba za a sani ba. Sun san wahalar da su ma suka sha, kuma sun san ta ɗalibansu, don anan suka yi rayuwarsu har zuwa yanzu. Saboda haka wasu in sun je gudowa suke yi. Ko baka taba ganin wanda aka kora a makaranta ba? Saboda tsabar dagewarsa ne aka kore shi ko? Saboda cin jarabawa? Saboda faduwa? A sai akwai wuya. Da aka yi jarabawa a cikin mutum 100 a jami'a aka kori 50. 50 da ƙyar kafin a gama daga cikin 100 ɗin nan in ba sa'a aka yi ba, ba fi 30 ko 25 za su gama ba. Ana zubarwa, ana zubarwa, ana zubarwa, ana zubarwa, har wanda Allah ya nufe su da gamawa a gama da su ‘yan kaɗan. Amma farkon ɗiba, jama'a, ilimi da wuya ko da sauƙi? Kuma ya fi neman kuɗi wuya, ya fi neman mulki wuya, wallahi tallahi. Saboda kaga kuɗi in ka daɗe kana yi, in Allah bai ƙaddara maka ba ma, to sai ka ga ka iya neman, amma Allah ne bai baka mai yawa ba, amma neman kan ka iya. Za ka ce kai wani akwai iya neman amma babu, Allah bai bashi ba, ba a faɗa haka. Kuma in kai sa'a kuɗi rana ɗaya sai wani ya baka, haka ne, rana ɗaya sai ka zama mai kuɗi. Na ce kai, ya dai ka canja tafiya? Ya ce ai alhamdulillah, ai tawari yau. Ya aka yi? Ya ce na zama mai kuɗi. Yaushe? Ya ce yau ɗin nan, ko awa ɗaya ba a yi ba. Ana iya yin haka ko ba a yi? Ko ya gada a gun babansa, ko wani ya bayi kyauta ko sadaka, duk zai iya yiwuwa, kuma ya zama mai kuɗin kenan. Mulki shi ma rana ɗaya, ya mutum babansa sarki ne, in Allah ya kaddara zai yi sarauta, in babansa ya mutu ba rana ɗaya za a naɗa shi ba, ko sai an daɗe ana naɗi kafin a gama. Idan kuma mulki ne irin na siyasa, kwana nawa ake kafin a zaɓi mutum? Kikikir kikikir ana ta yi, rana ɗaya ya zama. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma nuna mu wanda ya zama malam rana ɗaya, rana ɗaya ga hina fit ya mafarki ya zama malam ya zama. Saboda me? Saboda abu ne da ya fi komai daraja, sai an bi shi mataki-mataki, sai an sha wahala.
Waɗannan da na faɗa, in Allah ya taimake ka, ko wahalar komai ba za ka sha ba, da mulki da kuɗi, wallahi sai Allah ya baka tip. Sau nawa ana naɗa mutane ba sani ba. Ce ana maka albishir, ya ce goro, ce an naɗa ka yau. Ya naɗu, ba wahalar komai. To jama'ar musulmi, bayan corona ta yi abin da ta yi na ɓarna, Allah kare mu. Yara iyayensu sun gaji da su, su ma sun gaji da iyayen. Abin da nake nufi a nan, zaman gida, baƙin iyayen ba. Yaro kullum yana gida. Da yake ba mu a birni a nan ba kowane ɗa ne ake tafiya da shi gona ba. Amma da iyaye sun gane, wata ran na ziyarci Alhaji Musa Yola a gida, ya ce, "Ai abin da kake faɗa, ni ‘ya'yana duk noma suke yi, kuma ba wai noman kawai shine sana'arsu ba." Na ce, "Ai gada suka yi, ai ana gado. Yanzu kai ɗin." Ana ya ce mawai ya je gona. Na ce, "Ya kai ka je, kai ba jirgin sama ba, kuma kafa ba ta takawa sosai." Ya ce, "Hakan ɗin yadda ka gani haka." Ya ce ya je gona. To kaga a gari ba kowa ne yake ɗiban 'ya'yansa a kai gona ba, kuma ba abin da suke wasu, amma kuma ba su tuba da cin tuwo ba. Wallahi har abokai za su kira je, "Ku zo mu je, an gama, an gama." In ba sa ban ya ci, wallahi sai ya bar kwana a ƙofar gida, wai yaro zai ɗauka. To, 'ya'yan birni, amma marasa tarbiyya fa. Wallahi wasu 'ya'yan idan suka ga baban zai tafi gona, tunda ba a karatu, ya su bi shi. In ba zai iya dukawa ya yi noma ba, akwai ayyuka ƙanana irin cire ciyawa, irin zuba taki, irin kaza, duk yara ƙanana za su iya. Su san cewa da haka ake samun tuwo. Wallahi akwai karatu a wurin. Yaro ya san cewa kaga yadda ake yin nan, da haka ake samun tuwo. Mala Ali ya ce ya ɗauki wani ɗan makwabcinsa sun tafi gona, ya ce a nuna masa bishiyar gyaɗa. To kaga wannan bishiyar gyaɗa zai hau ya tsinko gyaɗa. Shi bai taɓa ganin gyaɗa ba sai an dafa a tukunya an ɗebe. Aka sa'a akwai gyaɗa a gonar, aka tuƙe guda, aka bashi, ya ce a ƙasa take dama, wai bai sa gyaɗa a ƙasa take yi ba. To kaga irin waɗannan yara, in Allah ya taimake su, rayuwa ta yi kyau, to shi kenan sai a gode wa Allah. Idan kuma an samu matsala, to bai iya noman ba, wanda za a je a yi shi, ga gonaki nan ba iyaka. Allah ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu albarkar ƙasa, ya ba mu ruwan sama, ba kwaban kowa. Kai, ruwa da saya ake yi, wallahi da wani ba zai iya noma ba, don bai da kuɗin sayan ruwa. Gashi ruwan tukunya ma da kake sha a gidanka ake maka tuwo, wani da kyar yake saya. Da ce sai ka yi ruwa a gonarka ko ka saya, lita nawa za ka iya saya ya yi maka kadada guda na gona? To amma kyautar Allah, wallahi wanda suke zuwa aikin haji suna gani, sai ka ga limamin harami ya yi ta roƙon Allah a sallar Juma'a, "Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa." Idan aka yi sa'a aka samu ruwan, sai ga Larabawa suna ta fitowa waje, ruwa ya doke su, wai albarka ta zo. Suna fitowa waje, albarka ta zo, ruwan sama ya zo. Abin da ake dadewa ba a samu ba. Wani lokacin sau biyu za a yi musu ruwa ko sau uku a shekara. To amma nan gashi nan kyauta, amma mun ƙi amfani da shi yadda ya kamata. A zan ce sun ƙi amfani da shi. Wallahi mu kan muna yi gwargwado, wajen iyawa ana yi. Allah taimake mu. To jama'ar musulmi, waɗannan yara namu da za su koma makaranti, Allah sa a kira su gaba ɗaya. To akwai bukatar iyaye Su tallafa wa 'ya'yansu, su tallafa wa ilimin 'ya'yansu, su tanadi duk abin da ake cewa a tanada don ci gaba da karatu, musamman yaran da suke gaba ta fita. Saboda waɗannan watanni da aka yi ana zaman gida, wallahi ba kowane uba ne ya nema wa 'ya'yansa malami ana karantar da su ba. Kuma mun faɗa a nan, muka ce jama'a, ba mu san ranar ƙarewar wannan matsala da ta mamaye duniya ba. Mu sanya 'ya'yanmu a wani aji, mu samu masu koya musu karatu, tunda an hana zuwa makarantar. To ba kowa ya yi wannan ba. To yaron da ya rabu da karatu wata 5 kuma zai gama bana. Kuma da can ma WAEC da NECO ɗin da JAMB faɗuwa ake ko ci? Faɗuwa. To yanzu aiki ja a wurin wa? A wurin iyaye. Aiki ja a wurin wa? A wurin ɗalibai. Aiki ja a wurin wa? A wurin malamai. Aiki ja a wurin wa? A wurin hukumar makaranta. Wallahi kowa sai ya yi jan aiki kafin a cike wannan gibi na wata 5 ba karatu. Syllabus ɗin kuma, ka yi karatu ko baka yi ba, tambayar za ta zo. To da can ma an faɗi, bare yanzu. Amma da yardar Allah, tunda jama'a ƙin zuwa makarantar nan mu ne muka ga dama muka ƙi zuwa, iyayen ne suka ƙi tura 'ya'yan, 'ya'yan ne suka ƙi zuwa. To da yardar Allah, tunda ba laifinmu, Allah zai taimake mu. Da yardar Allah, tunda ba mu muka ƙi ba, Allah zai taimake mu. Amma a dage da karatun, a tsaya, iyaye, duk abin da ɗa yake buƙata na karatu a bashi. Abu ya zama tun ana ce ba san corona ko wata 1 ko wata 2 ko wata, a'a, corona, corona, corona. To yanzu ma masu corona ma suna faɗa da junansu. Wallahi tallahi, ya ce ƙarya kuke yi, in ji wani fa, shi ɗin ma likitan ne ƙwararre. Ya ce a'a, wanda suka zo ofis, na ce to mu matsalar da ta dame mu, ko ma ba ku daidaita ba. Na faɗa musu a ofis, na ce in wani ya faɗa wani ya warware. To yanzu in wani yana faɗa wani yana warwarewa, kuma dukkan ku ƙwararrun likitoci ne, to mu kuma da ba likitoci ba mu ce me? Kaga kun raba mana hankali biyu. To saboda haka jama'ar musulmi, a yi tsari, a yi shiri don a koma makaranta Litinin mai zuwa, in ji gwamnati. Jama'ar musulmi, makaranti akwai bukatar a je a yi feshi. Wallahi wata makarantar ciyawa iya gwiwa, wata iya kunkumi. To kaga yanzu tsarin ma a je a yi feshi da macizai da kunami a makarantun suna nan. Kaga shi yasa hukuma ta ce malaman su fara zuwa a feshe makarantar tukunna. In an zo feshewa, da yake mu makarantun community na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna sakandare guda tara a jihar Gombe, uku a garin Gombe, ɗaya a Malam Sidi, ɗaya a Bajoga, ɗaya a Kashere, ɗaya a Kumo, ɗaya a Bambam, ɗaya a Deba. Da yake waɗannan makaranti suna yaye ɗalibai, to kaga ilimin da ake yi zai amfani wata ƙasa ne ko Najeriya?
Ban ji amsa ba. Zai amfani jihar Gombe ne ko wata jiha? Taimakon hukumar ilimi muke yi, muka ɗauke wani sashe, ko ba taimako ba ne? Kaga ashe idan ba makarantun sakandare na Izalan nan guda tara a jihar Gombe, da gwamnati sai ta kafa su, sai ta kafa tara ko fiye da haka. Haka ne? Kaga ashe mun ɗauke wani sashe ko? Muna ana wahala dare da rana, safiya da maraice. To muna fata duk wata gajiya da makaranti za su samu a haɗa da irin na community, makarantun al'umma irin na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, don karatun na Gombe ne, na Najeriya ne, ilimin na al'umma ne. Sa'annan duk abin da yaran za su zama, yanzu likitoci nawa muke da su da suka gama tun daga primary zuwa sakandare suna aiki a Gombe State? Wasu suna aiki a federal government. Taimakon ƙasa ko ba taimakon ƙasa ba? Kuma mu yaranmu ba su cika gudu saboda kuɗi su tafi Turai ba. In sun gama, tsayawa suke su taimaka wa ƙasa. Kasa an ce kuɗin Turai ya fi yawa, ya ce a su a Najeriya aka ba su ilimi, su 'yan Najeriya ne, za su taimaki al'ummar Najeriya, iyayensu da kakanninsu. Saboda haka muna fata duk wata gajiya a haɗa da makarantun al'umma na community, da feshi ne, da taimakawa da salary. Kaga malamanmu wata 5 ake nema, ina salary? Dama makarantun ba na neman kuɗi ba ne. Yanzu makarantar neman kuɗi da aka karɓi bashi a banki aka sai fili, aka karɓi bashi a banki aka yi gini, aka karɓi bashi a banki aka sai fanica, aka ɗauki bashi a banki aka ɗau malamai, aka ɗauki bashi a banki aka sai abubuwa daban-daban. Kai in aka zura maka kuɗin makaranta, ɗan talaka ya isa ya kusa da gun ma? Ko kusa da gun ya isa ya yi? Saboda basussukan da aka ɗauka ɗin nan. To mu kuma wallahi video cassette da ina da shi na aikin gayyar makarantar nan, video irin na da mai zare, yadda ake ɗaukan kwangiri, wasu in ka gansu ba sa duniya yanzu, sai dai ka ce Allah ji kanwa ne. To makaranti ne na community, shi yasa kuɗin makarantar school fees wallahi na shekara guda bai fi rabin tam a wata makarantar ba. Na shekara guda bai fi rabin tam a wata makarantar ba. Amma ga tambaya, da makarantar miliyan 1 a shekara, da makarantar 50,000 a wata ko a shekara, 50,000 a shekara da miliyan 1 a shekara, idan sun zo jarrabawa akwai abin da ya wuce cin NECO da WAEC da JAMB ne? Akwai abin da ya wuce wannan? Ko kuma a ce kai ɗanka ya je makaranta mai tsada, saboda haka a jami'a a kai shi aji biyu. Saboda me? Ya ce wallahi ɗansa shi ba makaranta mai arha yayi ba, saboda haka a kai shi aji biyu a jami'a. An taɓa yi? To kaga ashe ba a taɓa ba kuma ba za a yi ba. Saboda me? Saboda ƙa'ida ce, karatun ake nema. Wannan karatun mai albarka, mai araha, wallahi shi yasa muke haɗuwa da malaman in abin kuka ya haɗa mu, mai ta kuka nan muka tara al'umma. Mai jama'a ku zo a yi gudunmawa, malamai ba albashi, kuɗi ya ƙare, dama nawa ne kuɗin makarantar? Saboda mu taimaki al'umma, in muka tsawola kuɗin kuka ganin ba za a shiga ba ne, mai shiga zai shiga, amma 'ya'yan talakawa za su iya zuwa su karatu? To ba taimake su ba su. Muka zo muka haɗu, mai kaza, mai kaza, mai kaza, a kawo a ba da gudunmawa. Wallahi jama'a sun taimaka, jama'a sun taimaka. Aka ce malaman nan a raba musu. Kuma Wasu ba su zo ba da aka yi taron, kuma za mu bi su. Alhaji Musa Yola, Allah ya saka da alkhairi, yana gida a kwance, ya ce a ba da 20,000 gashi. Wallahi wani lokaci ya kuranta min, sai ya ce kuranta min ku bayar gashi. Kuma ba taɓa bin sa bashi bai biya ba. Allah ya ƙara albarka. To Allah sa irin su su yi yawa. In mun ce jama'a ku zo mu taimaki malaman nan, mu cika masallacin nan har waje. Saboda me? Malaman sun sai da ransu, sun sai da rayuwarsu, sun san inda ake samun kuɗi da yawa ɗin ai, tunda sun yi karatun. Wani malami digirinsa ya haifi ɗa baligi, digirinsa ya haifi ɗa baligi, ya je yana aikin ƙarfi, yana aikin ƙarfi. Na ji labari, na kira shi, ya faɗa min, na ce to mu tare mu yi kukan tare, amma irin ku dole a taimake ku, tunda baka je kayi KJK ba, baka je kayi maula ba, ka rufa wa kanka asiri, ka rufa mana. Na ce wallahi a taimaki irin waɗannan. Allah taimake mu. To saboda haka ilimin nan Allah zai ɗaga darajar al'umma da ilimi, ko lalatattu ne ko masu saɓo ne, in sun yi karatu sai Allah ya ɗaga su. Ai mun samu kisa a Ƙur'ani, Annabi Adam alaihi salatu wassalam, zuriyarsa ga mu a nan, mu ne zuriyar Annabi Adam, ɗansa Ƙabila da Habila abtafari suka kashe juna. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga zuriyarsa ashe ba kyau. Wasu tun abtafari aka fahimci haka, amma saboda Annabi Adamu Allah ya ba shi ilimi, wa allama Adama al-asma'a kullaha kullaha thumma aradahum ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wannan kissa tana nuna mana cewa zuriyar Annabi Adam za su zub da jini, kuma sun fara tun farko aka fara, kuma ba za a daina ba. Mutum nawa ake kashewa kullum a kowane minti ɗaya? Amma duk da ɓarnar da ɗan adam yake yi, duk da bin Allah da mala'iku suke yi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, amma duk da haka Allah ya fifita Annabi Adamu akan mala'iku saboda ilimi. Yanzu ƙasashen duniya waɗanda suke ba da umarni, ku yi kaza, ku risa, ku tashi, ku zauna, duk suna da risawa. Musulmai ne, ƙasashen musulmai ne, amma tun da sun yi karatu, Allah ya ba su ilimin, ga suna suna jagorantar duniya. Saboda haka musulmi shine wanda yake da umarni daga Allah cewa ya yi karatu. Idan bai bi wannan umarni ba, na.
Malam Abu Sufyanu, direba ɗan wajen Alhaji Gambo, ɗansa babba Allah ya masa rasuwa, magidanci.
Za a je sa nan?
Eh.
To, alhamdulillah, muna kira da babbar murya cewa iyaye a tanadi komawar 'ya'ya makaranti. Malamai, muna ƙara yi muku addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Kuma za mu sake neman sauran jama'a mu sake, wanda Allah bai sa ya zo ba, Allah ya sa ya zo. Wanda bai bayar ba, Allah ya sa ya bayar. Mu taimaki waɗannan bayin Allah. Wani naɗa Malam Ali Bara, na ce in an samu kuɗin da kai da Jarma, ma'ajin Izala na jiha, da sakataren kuɗi, ku raba wa malaman da principals na makarantun, su haɗu su raba wa malaman abin da aka samu. Kuma sun yi, sun faɗa min bisa adalci, Allah ya musu albarka. Saboda haka yanzu ma wanda yake so ya taimaka wa malaman nan, ƙofa buɗe. Waɗannan bayin Allah a ba su taimako, a ba su gudunmawa, za su raba wa malaman. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Sannan muna ƙara godiya ga wannan jagoranci na wannan ƙasa. Sannan muna ƙara kira da babbar murya akan harkar tsaro. Abun fa ya ƙi gyaruwa. Jama'a, harkar tsaro ta gyaru? To ana kai wa gwamna hari, to kai kuma ɗan majalisa ko kuma kansila ko kuma kai bawan Allah memba, ina za ka sa kanka? Allah kiyaye mu. Allah ya kawo tsaro a ƙasar nan. Allah ya, ba za mu ce Allah tsine ba dai. Waɗanda ba sa so kashe-kashe ya ƙare, ba za mu tsine musu albarka ba, ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, amma Allah ya shirye su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.